Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanan labaran. Macron ya baiwa Turai kariya a jawabinsa gaban taron ƙawancen Afirka da Faransa da aka faro a birnin Nairobi, Kenya. Ana fargabar mutuwar fararen hula fiye da 100 a harin da sojoji suka kai kan 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Ƙwararru a fannin lafiya sun yi gargaɗi kan buƙatar ɗaukar matakin gaggawa don yaƙar cutar hanta virus tun gabanin ta ta'azzara. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Emmanuel Macron ya yi amfani da taron kwanaki 2 da aka fara yau tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka wajen kare kimar Turai a nahiyar, yayin da kuma ya caccaki China akan yadda take tatsar ƙasashen a bisa yarjejeniyar da ke matsayin kashin dankali. Cikin hirarsa da manema labarai, shugaba Macron ya ce duk da bai taɓa goyon bayan mulkin mallaka ba, ya musanta cewar matsalolin da Afirka ke fama da su a yanzu na da alaƙa da mulkin mallakar da aka yi wa nahiyar. Daga Nairobi, Kenya, Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
C'est un continent que je ne veux plus que la France regarde d'un côté comme étant un pré carré.
Shugaba Emmanuel Macron kenan a lokacin da yake gabatar da jawabi a zauren taron haɗin gwiwar da yake jagoranta kan cigaban Afirka, inda ya ce babban burin Turai shine 'yanta tattalin arzikin nahiyar ta Afirka ta hanyar sauya tsarin hada-hadar kuɗi da bayar da rance domin yi wa ƙasashe marasa ƙarfi adalci. Ko yaya mahalarta taron ke kallon wannan alkawari? Ga tsokacin da Daniel Bwala, mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan kafafen yada labarai, ya yi.
Reason da aka so aka yi wannan meeting din ma yana cikin part of engagement da shugaban kasa namu ya yi da shi President Macron, don suna nan kuma kama abokanai ne.
Wani batu da taron na Faransa da ƙasashen Afirka ya tattauna a kai kuma shine wadata nahiyar da makamashi, fannin da hamshakin attajirin Najeriya kuma shugaban rukunin kamfanonin BUA, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, ya ce suna iyaka bakin kokarinsu a kai.
Kwarai muna ƙoƙarin yi, saboda yanzu kaga abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya, musamman saboda wannan yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasashen Isra'ila, Amerika da Iran, ya sa dole mu ƙoƙarin yadda za mu kawo abubuwan da zai zama cewar mun samu sauƙi a ƙasarmu. So muna ci gaba da wannan insha Allah.
Akwai dai yarjejeniyoyin kasuwanci da dama da aka kulla a ranar farko ta wannan taro da ya samu halartar hamshakan 'yan kasuwa, ciki har da attajirin nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote, da ke da aniyar sake gina wata ƙarin matatar mai a yankin gabashin Afirka. Nura Ado Suleiman daga birnin Nairobi, a RFI.
To attajirin Afirkan kuma ɗan Najeriya Aliko Dangote na duba yiwuwar ginin wata sabuwar matatar mai da za ta riƙa tace ganga 650,000 a kowace rana a Kenya. Aliko Dangote, yayin zantawarsa da mujallar tattalin arziki ta Financial Times, ya ce hankalin shi ya karkata ga yankin Mombasa a mai babbar tashar jiragen ruwa, wanda ya ce samar da matatar a yankin zai sauƙaƙa hada-hada. Kalaman na Dangote na zuwa bayan tun a watan jiya shugaban Kenya William Ruto ya bayyana cewa suna wani shirin samar da matatar mai ta haɗaka a tsakaninsu da Tanzania da kuma taimakon Dangote. Mamadu Sangare, ɗan asalin ƙasar Mali da ke buga wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens a Faransa, shine ya lashe kyautar Marc-Vivien Foé ta 2026, wadda RFI da kuma France 24 ke bayarwa kowace shekara don tunawa da kuma karrama ɗan wasan Kamaru da ya rasu a shekarar 2003. Wanda ne karo na farko da wani ɗan wasan Mali da ke doka wasa a Faransa ya lashe gasar, bai da alkalai suka tabbatar da shi a matsayin wanda ya fi cancanta. Ga dai abin da Mamadu Sangare ke cewa a game da wannan tukwici da ya lashe.
A duk tsawon rayuwata, na fi mayar da hankali ne don gogewa a fagen wasan ƙwallon ƙafa, dama shi ne babban burina a rayuwa. Lallai abu ne mai cike da sarƙaƙiya, musamman ga ɗan asalin Afirka da ya samu kansa a nahiyar Turai. Sabida mafi yawan 'yan Afirka suna da wata mahanga daban ce a game da Turai. Ma'ana dai, idan ka samu damar zuwa nan, to ya zama wajibi ka koyi wasu abubuwa domin fahimtar rayuwa. A cikin unguwarmu ma ina da ɗimbin masoya waɗanda ke bibiyata a duk lokacin da nake buga wasa. Gaskiya na yi farin ciki game da lashe wannan kyauta.
Saboda haka zan ci gaba da ƙoƙari don farantawa abokai da 'yan uwa da sauran masoya.
Fassarar kalaman Mamadu Sangare. Wani hari da sojin Najeriya suka kai a wata ƙaramar kasuwa da ke a ƙauyen Tunha na ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara ya halaka 'yan kasuwa sama da 100, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana yadda lamarin ya auku, ga kuma rahotonsa.
A ta bakin mazauna yankin, harin da suke zargin na sojin Najeriya ne ya afkawa kasuwar Tunwa da misalin ƙarfe 4 na yammacin shekaran jiya banda jiya.
Ƙauye ba daidai take da irin yanayin kasuwa ta babban birni ba. Ɗan wuri ne inda suke zuwa a ɗan sai awara, a ɗan sai wannan, a ɗan sayar da ɗan kayan gona haka tsakanin su haka. Sai ga wannan ibtila'i din ya zo kuma an yi wannan.
Wannan malamin na ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin, ya kuma tabbatar min da mutuwar mutane sama da 100, akasarinsu mata da ƙananan yara.
Ana neman wasu daban, an je an kashe waɗanda su ba su ka yi ba, ba su son ana yi, abin ya yi ƙarin su, an je an kashe 127.
Ya aka yi aka tabbatar da yawansu?
Lokaci masa zana'iza, lokaci an ka tabbatar da yawansu, an ka laya su, an ka kiran su. Mahi yawa mata ne da masu sana'o'i, masu talla da wasu masaya shanu haka.
To sai dai mutanen yankin na cuɗanya ne da 'yan ta'adda, abin da hakimin ya ce zama ne na bayan da suka iya.
Wallahi duk wanda a yankin ga Umar, babu wani mutum wanda zai iya raba wannan tare, saboda kai dai nan kake zaune, na Allah ya yi ka, kuma abin nan ya fi ƙarfin ka, kuma ba ka da ƙarfin da za ka yi hijira ka bar ƙasa ka koma wani wuri, nan kake, wanda ya fi ƙarfin ka ya za ka yi da shi.
Na yi ƙoƙarin ji daga mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro, ya ce suna kan jana'izar wasu yaran su huɗu da 'yan ta'adda suka kashe ne. Kasuwar Tunwa dai kasuwa ce ta tsantsar Fulanin daji. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Nan kuma 'yan bindiga a Najeriya dai sun yi wa tawagar matafiya a jihar Zamfara kwanton bauna, inda suka halaka wasu daga cikinsu akan hanyar Gusau zuwa Ɗan Sadau. Rahotanni sun ce cikin waɗanda aka kashe har jami'an tsaron da ke musu rakiya. Wani mazaunin yankin da ya nemi a saka sunansa ya mana ƙarin bayani.
Nan cikin Dogon Sanci aka tare su, an shiga cikin Dogon Sanci, an wuce wani gari da aka ce Matofa, wanda ita Tofa ɗin ma gaba ɗaya kusan ta wace, babu mutane wurin. Nan ne su an ga 'yan bindiga sun kai atakin ɗin su jami'an tsaron, wanda sun kashi da yawa daga cikin jami'an tsaron, kusan wajen mutum shida aka ganin tunanin sun rasa rayukansu. Duk da su ma ana buɗe wata jami'an duka sun bazama, sun ba daji, sun wawwace. Haka su ma matafiya kowa yana ta sauka ga mota da direbobi da yi, kowa yana kuwa, yana gudu, yana wasu na yin daji, wasu kuma suna yin kwana suna koma inda an ka hito. So tun nan dai ƙasa gajiya an samu ga kusan mutum 11 tsakanin su farar hula da su jami'an tsaron waɗanda aka kashe. So kuma akwai mutane da yawa daji waɗanda yanzu haka ba a da takamaiman lissahin yaya abin ya faru, saboda daji ne wanda zai shigowa dole sai da jami'an tsaro. Ba a san dawa dawa aka kashe ba, ba a san kuma dawa dawa aka kora an kai daji da su ba, saboda har yanzu babu jami'an da sun ka dawo domin dubawa a gami ake cikin wurin.
Wani mazaunin yankin da wannan hari ya faru. Guda cikin mutanen da suka jikkata a kuskuren harin sojin Najeriya kan fararen hula a karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja, Victor Solomon, ya bayyana yadda harin ya kashe ɗansa guda baya ga wasu fararen hula akalla 13, galibi ƙananan yara, a Guradnayi. Harin na safiyar jiya Lahadi wanda ya faru kan jama'ar ƙauyen Guradnayi da ke gab da Kasasu ya ritsa da ɗimbin mutanen da suka guje wa har-haren 'yan ta'adda daga garin na Kasasu, inda har kawo yanzu babu cikakken alkalman mutanen da suka mutu. Bayanai sun ce wani farmaki da sojin saman ƙasar Chad suka kai ya yi sanadiyar mutuwar ɗimbin masanta, dukkaninsu 'yan Najeriya, da ke kamun kifi a tafkin Chadi, kwanaki kaɗan baya da 'yan Boko Haram suka kai hari tare da kashe dakarun ƙasar ta Chad akalla 24, lamarin da ya sa mahukuntan birnin Injimaina baiwa rundunar sojin saman ƙasar umarnin ƙaddamar da farmaki akan waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne amma suke gudanar da hada-hadar ta kamun kifi. Alhaji Abubakar Gamandi, shugaban masu kamun kifi a yankin tafkin Chadi, ya yi mana ƙarin bayani kan lamarin.
Lalle harin da aka kawo shi din ya rutsa da su masuntan sanadiyar Su masuntan suna zaune ne inda yake akwai Boko Haram. Domin inda su harin ya sauka garuruka ne kamar guda huɗu haka a wurin wanda yake suna kan iyaka. Akwai kamar gari ɗaya Shuwa, shi rabinsa Najeriya ne, rabinsa kuma Chadi ne. To amma kaman sauran garuka guda uku din su dukan su a cikin Chadi ne. Wurin idan ka je kai masunci kana son ka je su, to su Boko Haram din su suke da jirage. Idan zaka tafi sai da izinin su, kuma idan ka kama kifin da izinin su zaka fito, sannan ka zo ka sayar da kifin ka, ka cire musu hakkin su ka ba su, kai kuma ka riƙe naka. Wannan tabbas ne abin da ke faruwa, amma wurin duka ɓangaren Chadi ne, amma ana shiga ta Niger ne. Idan ka zo ta Najeriya zaka je Niger, daga Niger ka shiga ka je wannan wurin. Tabbas ne duk wanda yake zaune a wurin yana zaune ne ƙarƙashin Boko Haram, kuma yana ƙarƙashin kulawan Boko Haram ne. Duk wanda ya je kama kifin daman ya san, muna gaya musu daman wurin yaƙi ba wurin neman abinci ba ne, amma kuma tunda wani yana ganin shi kuma baya da zai yi ko mai je da yunwa ta kashe shi, suna cewa su kuma su je yaƙi ya kashe su, haka mutane suke faɗi.
Kalaman Alhaji Abubakar Gamandi. Kowane lokaci a yau Litinin ne ake dakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya a wani zama da take gudanarwa a Abuja game da cancantar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan na iya tsayawa takarar sake neman kujerar shugabancin ƙasar. A makon jiya ne Jonathan ya sanar da aniyar tsayawa takara bayan tsanantar kiraye-kiraye daga magoya baya, sai dai babu tabbacin kan halassin yiwuwar tsayawar tasa har sai kotu ta yi wannan hukunci. Mahukuntan Mali sun ci gaba da kaman masu hannu a harin da ƙasar ta gani tsakanin ranakun 25 zuwa 26 ga watan jiya, inda a ƙarshen makon nan suka sake kame wasu mutane da ake zargi da hannu wajen taimakawa faruwar harin. Wani dai ƙari ne kan mutanen da aka kame a makon jiya, ciki har da wani soja guda da ke bakin aiki da kuma wani mai ritaya. Masana a ɓangaren kiwon lafiya na ci gaba da kiraye-kiraye wajen ganin an ɗauki matakan daƙile yaduwar cutar hanta virus, wadda zuwa yanzu ta kashe mutane uku yayin da wasu takwas suka harbu tun bayan ɓullar cutar a wani jirgin ruwan MV Hondius da ya taso daga Argentina zuwa Cape Verde ɗauke da mutane 150 daga ƙasashe 28. Kodayake Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɓullar wannan cuta a cikin jirgin baya nufin fuskantar annoba a duniya baki ɗaya, sai dai wani batu mai tayar da hankali shine rashin cikakken sani tsakanin ɗaiɗaikun jama'a kan yadda za a gane wannan cuta ta hanta virus ko da an samu yaɗuwar ta. Dangane da wannan muka tattauna da ƙwararre a fannin cutuka masu yaɗuwa, Dr. Imam Wadabello, wanda ke cewa.
Ita cuta ce wacce take viruses take yaɗa ta, wato ƙananan ƙananan halittun nan da yake ba iya ganin su da madubin likita. Kuma kusan kamar yadda aka sani, cuta ce da take da alaƙa da dabbobi, wato zoonotic disease kamar da muke cewa. Kusan wannan ɗan kwanakin nan an ga yadda duniya ta karaɗe ana ta magana ta ita. Wannan wata cuta ce wacce take mai tsanani yayin da ta kama mutum. Ana iya kama ta ta hanyar wato kamar fitsari ko yawu ma ko kashi na shi wannan kamar ɓera da zan ce da danginsu sun tafiya rodents in general su ne suke yaɗa ta. Kuma takan zo da alamomi musamman a can kamar yadda kusan su Lassa fever da viral hemorrhagic fevers suke zuwa.
Kalaman Dr. Imam Wadabello. Donald Trump na Amurka ya yi watsi da martanin Iran ga tayin zaman lafiyarsa, lamarin da sun yi sanya fargabar dawowar rikicin ɓangarorin biyu da aka samu tsagaitawarsa a baya-bayan nan, wanda ya nakasta harkokin hada-hadar kayayyaki da shige da ficen jirage a mashigin Hormuz. Kwanaki bayan Amurka ta aike da kunshin tayin ne Iran a jiya Lahadi ta amsa tare da gindaye sharuɗanta waɗanda suka ƙunshi dakatar da yaƙi a dukkanin bangarori, musamman Lebanon inda Isra'ila ke fada da mayaƙan Hezbollah, sai kuma neman diyyar dukkanin bandar da aka yi mata a wannan yaƙi, baya ga tabbatar da cikakken ikon ta kan mashigin Hormuz da kawo ƙarshen datse jiragen ta, kana ba ta tabbacin cewa ba za a sake kai mata hari ba da kuma janye mata takunkumai, kana ba ta damar sayar da manta kamar kowace ƙasa a kasuwar duniya, bukatun da Trump ya ce ba karɓaɓɓu ba ne. Shugabannin ƙasashen Amurka da China na shirin wata ganawa a makon nan don tattauna.
Batutuwa masu alaƙa da yaƙin Amurka a Iran da kuma takaddamar yankin Taiwan, baya ga fasahar AI da ma makaman nukiliya. Tattauna da za ta gudana a ziyarar da Donald Trump zai kai Beijing don ganawa da Xi Jinping. Shugabannin ƙasashen biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki, wanda ne karan farko da za su yi ganawa ta fuska da fuska cikin fiye da watanni 6 a ƙoƙarin da suke na tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin Washington a Iran. Ziyarar ta kwanaki 2 a Laraba mai zuwa ne ake sa ran Donald Trump ya isa Beijing, wadda ke matsayin balaguransa na farko a China tun a bayan shekarar 2017.